Assalamu alaikum wa rahmatullah, na zo muku da albishir. Ina mata masu capacity, mata 'yan gayu waɗanda suka san darajar gyara. Ba fa da ke nake ba, irin ku masu 'yan how much kuma ku ce ya muku tsada. To dama abu mai kyau yana da arha ne? Ai Hausa suka ce arha ba ta ado. Ina magana da mata masu capacity. To albishirinku, na kawo muku mai da kuma sabulu na gyaran fata, har ma da scrub na goge dead skin. Ba wai man da zaki fari ba, ba mai na bleaching ba, mai na gyaran fata, fata ki ta yi luwai-luwai, kalan madara, kalan masu kuɗi, ta yi ban sha'awa, ta yi kyan gani ga mai gida. Mata masu fama da baƙin matse-matsi ko na hammata, ina da man da in kun shafa zai dirje gurin nan ya goge shi ya yi ƙal ya kyan gani. Habawa, wani abu sai kun gwada. Ku dai ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sabulun da man domin gyara fatar ku don ku ƙara girma da ƙima da kankaro daraja da capacity a gurin miji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 10. Ok, zan tura maka wasu ma. Idan ka gani, sai ka goge komai, kar momi ta gani. Zan aje mata wayarta. To ke ma ki goge daga nan. Ba zan iya gogewa ba. Ai na nuna miki yadda za a goge. Na manta, kawai na iya saka namban ne, amma zan ba momi ta goge min. Tana faɗa haka ta yanke kiran. No, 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 no! Ya faɗa yana girgiza kai. Ya sake kiranta video call, amma bata ɗaga ba. Ya rasa ya zai, sai ya zauna a gefen gadonsa yana dafe goshi. O Allah, matsalar yara kenan. Ya haɗiye yawu da ƙarfi yana tunanin abin da zai sake yi. Can wata zuciya ta bashi shawarar sake kiranta, sai ya sake kiran lambar ta WhatsApp as video call, kamar yadda suka yi da farko. Boom, Emily ta amsa kiran, ta bayyana a gaban sikirin ɗin waya tana kallonsa da mamaki, fuskarta kuma ɗauke da hawaye. Shi ma kallonta yake, zuciyarsa na bugawa, cikinsa na kukan rashin gaskiya. Turhan. Fara ce sosai, tana da jan gashi da idanu blue, amma tana da ƙiba. Gaskiya ba mu santa ba. Ba mu da marayu masu wannan bayanin da ka bayyana. Ba yanzu ba ne, ta kwana biyu fa. Ita kanta yarinya ta zama babban mace har da yara. Gaskiya ba mu santa ba, amma zan bincika maka. Idan na ga wani abu makamancin wanda ka faɗa, zan neme ka, sai ka bar mana information ɗin. Ya busar da iska bakinsa ya kai hannunsa a kai. Gaba ɗaya ya gama zagaye gidan marayun da ke nan kusa bai samu Aisha ba. Kuma ko ina ya je cewa ake ba a san wata mace mai kamar siffarta ba. Kamar yadda suka buƙaci information ɗinta ya bar musu, ta yadda idan an samu wani abu game da ita za a iya tuntuɓarsa. Sannan ya fito jiki a sanye ya shiga motar da suka zo da ita. Ya sauke ajiyar zuciya ya kai su huɗu, sannan ya ɗago hannunsa ya duba wayarsa. Babu wani sabon saƙo bayan wanda matarsa ta aiko masa, sai kuma na Aliyu. Ya kasa amsa ko ɗaya daga na matan nashi hannun Aliyu saboda baya cikin yanayi mai daɗi. Faruk ya tashi mota suka fara tafiya. Sai a lokacin ya samu sukuna amsa Aliyu tambayarsa tare da ɗora masa da wani bayanin. Abin da Momi take ƙoƙarin yi a yanzu zai iya haifar da matsalar da ta fita baya, domin har yanzu bana son yarinyar nan. Kawai ina neman ta ne saboda Ami. Wahala neman na nata da nake yasa na ƙara tsanarta. Ami ta kasa gane bambancin. Bai gama amsa ba ya ɗago ya kalli Faruk da ke ƙoƙarin fakawa a gefen titi. Lafiya? To bari mu gani, tsohon nan ne yake ta min hannu. Wani tsoho? Turhan ya kalli gefensa. Mutumin da ya tarbe su ne a gidan marayu har ya yi musu iso gurin shugaban gidan. Faruk ya sauke gilashin motarsa. Lafiya? Lafiya dai ranka ya daɗe. Kawai dai ina da bayani ne da zai taimaka maka akan neman yarinyar nan. Turhan ya gyara zamansa da sauri yana leƙen tsohon da ya jika da shi. Oke sa, muna jin ka. Tsohon ya kalli hanya gefe da gefe, sannan ya sauka daga kan okadan da yake, ya sallami mai okada, sannan ya matsa kusa da su sosai. Ya ce ba zai yi in baku bayani akan hanya ba, saboda za a iya gani na ana. Hakan kuma zai iya haifar min da matsala. Turhan ya buɗe motar ya fita, ya buɗe masa gidan baya ya shiga ya zauna, sannan ya koma ya zauna, ya juya yana fuskantarsa. Da yaren Turanci tsohon ya fara magana yana haɗa da Yarbanci, kamar yadda yake da farko. Dama kana kallonsa kaga Bayarabe, tsagen fuskarsa ma ya bayyana haka. Na ji lokacin da kake bayani akan mata da kake nema. Ai ba a neman mutum a haka a babban guri irin wannan.
Saboda ba mu da tabbacin abin da ka faɗa a kanta haka ne ko akasin haka. Haka ne, Turhan ya faɗa da sauri. Ba ni da tabbacin neman da kake mata, amma ina fatan ba za ka cutar da ita ba. Babu cutarwa a ciki, don Allah idan ka san inda take ka faɗa mana. Ban san inda take a yanzu ba, amma na san matar da ta ɗauke ta. Akwai information ɗin da komai a file ɗin gidan da nake. Na san Emily farin sani, domin na yi shekaru ina aiki a nan. Na gane ta ne ta hanyar kamanninta da ka faɗa, amma sunanta Emily ne, ba wancan sunan da ka faɗa ba a ca. Mun gode sosai. Yanzu za ka iya kai mu gurin matar da ta ɗauke ta? A'a, zan da iya neman file ɗin da adireshin ɗin matar yake, sai na nuna muku, ku ku tafi ku neme ta, amma a bisa sharaɗi guda uku. Faruk ya kalli Turhan, Turhan ma ya kalle shi, suka haɗa ido, sannan suka kalli tsohon. Me ya sharaɗin? Sai kun yi rantsuwa ba za ku cutar da ita ba, kuma ba za ku bayyana komai a kaina cewar ni na baku wannan bayanin ba. Na uku kuma za ku biya kuɗin bayanin da na muku a yanzu. Za ku biya ni kuɗi idan na kawo fayil ɗin. Haka ma idan kun tafi gidan matar, za ku biya kuɗi ko da ba ku same ta ba. Sannan kuma idan kun ga Emily komai tsawon lokaci za ku biya kuɗi. Turhan ya yi murmushi, kuɗi dama ba matsalarsa ba ce. Ganin Aisha ne abin da ya fi buri a yanzu. Wai Hausa suka ce buƙatar maje haji sallah. Emily. Ta kalli Fatima da sake kallon Aliyu da ke zuba a gaban wayarta, amma ta kasa magana. My bad, ya furta sannan ya kashe wayar. Hotunan da Fatima ta tura masa ta duba. A lokacin ne ta sake kallon Fatima. Cikin tsawa ta ce, "Me ma'anar hakan? Ina kika san shi? Ina kika samu nambar shi?" A nan kuma ta kwashe labarin komai ta faɗa mahaifiyarta. Babu abin da ta ɓoye mata ko ta manta, tun daga farkon haɗuwarsa har zuwa yau. Amma na faɗa miki ki daina magana da mutanen da baki sani ba. Me amfanin abin da kika yi? Baki san manufarsa a kanmu ba. Bayan ganinsa da nake a kamfanin nan ban san waye shi ba, ban san halinsa ba. Cewa ya san ki. Me yasa baki bari na gabatar miki da shi ba? Kin taɓa ganin na nuna miki shi? Ko na masa magana? Kin taɓa gani na tare da shi? Ta sake daka mata tsawa har tana miƙe tsaye kamar za ta dake ta. Fatima ta razana sosai, ta matsa baya tana fashewa da kuka. Mommy, sorry. Ta dafa kanta, ta juya gaba ta juya baya. Tsoro dai ya kama ta kamar wata mara gaskiya. Can kuma ta koma ta zauna ta ɗauki waya ta aika masa da saƙo. Me kake nufi da abin da ka sa ‘yata ta aikata? Me kake nema a yanzu? Bayan korar da kuka yi min yanzu kuma wani sharri kuke neman bina da shi? Ya duba saƙon amma bai bata amsa ba, kuma da alama bai shirya yin hakan ba. Kana wasa da rayuwarka ne yaro, baka san wace ni ba. Kuma bari na faɗa maka, idan wani abu ya same ni ko ya sami ‘yata sai ka yi nadama zuwanka duniya. Boy, ha? Ya tura mata a matsayin amsa. Kana ya rubuto mata, mutumin da ya faɗa min halinki ya faɗa min babu ruwanki da fitina. Amma na ga aka san haka. Ba na nufin cutar da ke. Mu musulmai ba ma cutar da kowa. Kawai na nemi yarinyarki ta turo min hotonki ne saboda tantance Aisha da Emily. Ina son na san bambancin waccan mai kibar da ke. Ina son na gane bambancin waccan mara masifa da kuma ke. Waye kai? Ta miƙe tsaye tana kallon wayar gabanta na buga da mugun ƙarfi. Hoton Turhan ya turo mata. Kin san waye wannan? A'a. Ta amsa da sauri gumi na karyo mata. Sai ta kashe data ta goge chat ɗin ta jefar da wayar akan gado. Ta fara safa da Marwa a cikin ɗakin kamun hawaye su samu matsuguni a fuskarta. A nan ta fara tambayar kanta, waye wannan mutumin tun farko? Me yasa yake bibiyar ita da ita kanta? Yanzu kuma da ya turo mata hoton Turhan, me yake nema a gare ta? A ƙoƙarin samun amsoshinta ta sake ɗaukar waya ta buɗe data, sai ko ta ci karo da saƙonsa. Me yasa kike ɓuya? Me yasa kike ɓoye ‘yarki gaskiya cewa tana da uba? Me yasa? Ta kasa bashi amsa, jikinta yana ta rawa, kamar yadda zuciyarta ma take rawa. Ba kya son ‘yarki ta farin cikin ganin mahaifinta? Ba ki taɓa tunanin samarwa ‘yarki iyali ba? Kiran sunanta da ake da Fatima Aisha Emily bai taɓa damin ki ba? Idan ‘yarki ta girma ta mallaki hankalin kanta, wani irin amsa za ki bata? Nan ma bata amsa masa ba. Turhan yana ta neman ki ba dare ba rana. Yana ta neman hanyar haɗuwa da ke. Wataƙila baki san da hakan ba, amma yana da kyau ki haɗu da shi ko don ‘yarki. Baka san komai akan rayuwata ba. Baka rayu a cikin duhun da na rayu ba. Har yanzu ban gama warkewa daga ciwon da zan buƙaci kowane namiji a kusa da ni ba, balle kuma Turhan. Ba ni da alaƙa da shi.
Alaƙarsa da ‘'yata kuma na yanke ta. Dama bai san da ita ba. Idan ya sake shiga rayuwata da rayuwar ‘'yata ne saboda ya san halin da nake ciki, to ka faɗa masa Aishan da ya sani a da ba ita ce yanzu ba. Kuma kar ya kuskure ya tunkaro gurin da nake. Ba riga na sanar masa ba, amma zan sanar masa a yau. Sanar da shi zai jefa rayuwarka da tawa da tasa a matsala ne kawai. Kar ka aikata haka. Kar ka jefa ni a matsala. Ina da yara har biyu. Ƙoƙarin gina rayuwata nake. Kar ka maida ni a ƙangin da na fito. Ina da kuɗi enough, zan biya ka ko nawa kake so. Zan ninka maka abin da ya baka. Don Allah kar ka sanar masa. Ina son ‘yata, ina sa rayuwata. Farin ciki na ƙanƙani ne, kar ka barar da shi. Tana rubuta masa saƙon tana hawaye. Na miki kama da mutumin da za a biya kuɗi ya aikata wani abu? Ke kina ganin kin girma talauci? Duk abin da kike takama kina da shi, ina takama da ninkinsa sau 100. Amma ka ce kai musulmi ne. Eh, haka ne, babu shakka. To ina haɗa ka da Ubangijinka, Ubangijin gaskiya, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ranar tashin alkiyama Allah baya magana da mutum uku, har da wanda aka haɗa shi da Allah bai aikata ba. Na roƙe ka dan Allah, dan Allah, kar ka faɗa Turhan komai a kaina. Idan kuma har ka faɗa masa to ka canza. Dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na san in dai kai musulmin ƙwarai ne ba za ka aikata ba. Bayan wannan saƙon bata sake aika masa wani ba, shi ma bai sake cewa komai ba. Ta aje waya ta miƙe tsaye, hawa yana cika mata ido har suna zuba. Ta fice daga ɗakin ta nufi ɗakin Fatima da tunanin ta fice daga ɗakin mahaifiyarta bayan ta fahimci abin da ta aikata babban laifi ne. Emily ta tura ƙofar ɗakin sai ta tsaya daga bakin ƙofar ɗakin. Tana kallon Fatima da ke kwance akan gadonta tana kuka. Ta fara takawa tana tafiya jiki ba ƙwari. Hawayen da suka zubo mata a yanzu sun sha bamban da na farko. Jinjirar ‘yarta take janyowa, tana tuna lokacin da farin ciki da kuma kishiyarsa suka lulluɓe ta a rana ɗaya. Ranar da ta haifi Fatima. Ta ɗauki cikin ‘yarta ta yi renon cikin ba tare da sanin Turhan ko danginsa ba. Ta reni ‘yarta irin renon da ba ta fatan ko maƙiyinta ya fuskanci rayuwar da ta fuskanta. Ta tuna lokacin da nurses suke faɗin a kawo kayan jinjira, kuma aka rasa abin da za a lullaba mata. Sai da wata ta taimaka mata da zani ɗaya. Ta tuno tsawon kwanakin da Fatima ta ɗauka a hannunta tana lulluɓe da zani saboda babu tufafi. Ta tuno yadda ruwan nononta yake kafewa saboda yunwa, har sai ta saci nonon akuya ta shayar da ‘yarta. Ta tuno yadda ruwa ke dukanta a rumfar wani bakanike da take fakewa idan dare yayi. Ta tuno yadda take bin gidajen masu hali tana neman abin da za ta ci. Ta yara na tsaka a yanzu Turhan zai bayyana ya ce neman ta yake yi. Me yake nema a gare ta? Ya raba ta da ‘yarta kamar yadda ya raba ta da sauran farin cikin da ya rage mata a wancan lokacin? Ya sake dawowa rayuwar ta ya haifar mata da matsala? A yanzu ta samu mai bata komai, ya yi mata ginshiƙi, shi ne yake neman rusawa? Ta kai hannu ta ɗago ‘yarta. Wani mummunan furici da ya mata a wani lokacin da farin ciki ya juya mata baya ya dawo mata. Kar ki sake nuna kin sani, akwai bambanci tsakanina da ke. Ta limshe ido tana tana wata rana da matarsa ta sa bayanta suka yi mata bulala, yana kallo bai yi ƙoƙarin hana ba, har sai da suka bar mata tabo a jiki. Ta rungume Fatima, wani irin ruwan hawaye ne yake mata zuba mai zafi da ɗacin zuciya. Ashe duk bayan wannan zai dawo neman ta? Momi, me yasa kike kuka? I'm sorry. Tambayar Fatima ta dawo da ita hayyacinta. Sai ta buɗe idanta ta share hawayenta tana murmushi. Ina son ki Fatima. No matter what happened. Daga ke sai London ne iyalina. Na wahala, na yi sadaukarwa kamun kuka kawo inda kuke a yanzu. A yanzu ma ban gama ba. Dan Allah kar wata rana ta zo ki fifita wani a kaina. Ta rungume ta. Sun daɗe a haka sannan ta sake ta ta fice daga ɗakin. Ƙasa ta sauka ta zauna a falo, zuciyarta cike fal da tunani. Vito bai dawo gidan ba sai bayan ƙarfe 8 na dare. Ya shigo falon tare da Chidinma da ke riƙe da leda tana biye da shi a baya. Emily ta kalle shi ta kalle ta. Ina London? Bacci yake. Na zo na ɗauki wasu abubuwa ne na wanka. Ta mai da dubanta gurin Vito. Ya san abin da take buƙatar ji, don ma kafin ta gabatar masa da tambayar ya bata amsa. Ya sako ya daina fushin, na yi magana da shi. Thank you. Ya gyaɗa mata kai kawai sannan ya kalli Chidinma. Ki shirya da wuri, direba zai mai da ke asibitin, kar a bashi shi kaɗai. Ok sir. Ta amsa tana wani karairaya. Dama idan shi ya bada umarni ba ta ɓata lokaci take aikatawa. Sai da ta fice Emily ta mai da dubanta gurin Vito da idanuwansa suka daɗe a fuskarta. Zan tafi in kwana a can.
Ya amsa mata kawai da ido, sannan ya nufi kujera ya zauna. Ita kuma ta haura sama ta shirya ta fito, ta shiga ɗakin Fatima ta yi mata sallama, sannan ta sako suka fice a tare. Ya riga ta isa gurin motar, ya buɗe mata ta shiga, ya rufe, sannan ya nufi ɓangaren da Chidinma take, ya faɗa mata an samu sauyi, za ta kwana da Fatima, saboda Emily za ta kwana da London a asibiti. Ya dawo motar da take a kunne tun a lokacin da ya faka a haraba. Dama a ƙa'ida baya kashe motarsa sai idan ya gama fita gaba ɗaya a wannan rana. Yana tuƙin yana karanta yanayin ta har suka isa asibiti. Aikin fa? Na ajiye. Ya kalle ta irin kallon nan mai cike da tambaya. Sai ta sauke kanta ƙasa tana taɓa yatsun hannunta. Saboda na ba yara na lokaci na. Ko dai sun kore ki? Ya tambaya ne kawai ba don yana da tabbacin hakan ba. Domin ya san yadda ta ƙwallafa rai akan aikin kuma har ta fara zuwa. Ba ƙaramin abu ne zai sa ta ajiye aikin ba. Da buɗe mota ta fita ba tare da ta ce masa komai ba. Yana daga cikin mota yana kallon ta ta shige ciki, sannan ya ciro wayarsa ya duba lokaci. Sai kuma ya ja mota ya fice daga asibitin. Aliyu ya haɗiye yawu a hankali yana mamakin yadda aka yi ta san hadisin da ta kafa mai hujja da shi. Ta san addinin Musulunci ne har haka? Ta yi nisa a ciki? Me yasa ma ta bar addinin tun farkon fari? Ya sake karanta saƙon. Ta ɗaya ɓangaren yana nisa tunani a wani ɓangare na labarin da ta gutsura masa. Gashi kuma ta ɗaure shi da kalamanta. Bai raɓi Turhan a zamanin da suka yi rayuwa da Emily ba, don haka ba zai iya shaida kyautata ko kuma kishiyarsa a tsakaninsu ba. Amma a neman da Turhan yake mata a yanzu, da kuma gudunsa da take yi, zai iya fahimta daga rayuwarsu. Sama ya yi kaɗan ya sake kallon hotunan da Fatima ta tura masa. Emily ta kai mace har ta wuce. Sannan ya yaba da hotunan duka. Ba su bayyana tsiraicinta ba, duk da kasancewarta ba musulma ba. Ya fita daga chat ɗinsa da ita ya shiga na Turhan, ya sake karanta saƙon da ya aiko masa ɗazu. Na aure ta ne a bisa tilastawa Ammi, ba don ina son ta ba. She's not my type at all. Kuma a madadin in ji ina son ta, sai ma ƙiyayya da ta gina a tsakaninmu. Har dai shaiɗan ya fi ƙarfina na rabu da ita. Amma ban cutar da ita ba. Kana ya karanta ɗaya saƙon da ke biye da shi. A take jikinsa ya sanyi, zuciyarsa ta karaya. Ya san abokinsa yana neman Emily. Kuma eh, ya sami Emily da kuma tabbacin ita ɗin ce. Amma yana tsoron kai ya haifar mata da matsala. Da ya saka ta a wani hali kamar yadda ta faɗa. Ta ɗaya ɓangaren kuma yana tunanin ya zai yi da abokinsa. Idan ya shiru, anya ya kyauta masa? Ya sani idan Turhan ko mahaifiyarsa suka san Fatima, ba za su bar mata ita ba. Lafiya kuwa? Aisha ta tambaya tana ajiye bowl. Ta kunna famfo ta wanke hannunta tana kallonsa, irin kallon nan na jiran amsa. Tun da ka amsa waya ɗazu na ga yanayinka gaba ɗaya ya canza. Ba komai. Ko dai akan yarinyar da aka kora ne? Ya yi murmushi ya ɗago daga cikin firij ɗin. Ba ita ba ce. Ya saka waya a aljihu ya nufe ta ya riƙe ta suka fice daga kicin ɗin. Tana masa zancen business ɗin da take son ta fara. Watan cin kuɗin nawa ya tsaya kenan. Ta yi ƙyalƙyale da dariya. Ka san ai kana cewa na riƙa sana'a. Ke da biki san kowa a nan ba? Ta ya za ki fara sana'a? Kuma kin san ina bin ki kuɗi fa. Dama idan miji ya ranta matarsa kuɗi ai ba ta biya, amma shi idan ya ranta sai ya biya. Saboda shi namijin bai san zafin kuɗinsa ba ko? Ta saka dariya, a tare suka zauna, ta kwanta a jikinsa, ba jimawa bacci gaba da ita. A hankali ya zaro wayarsa, wani abu na cizon zuciyarsa ya sake buɗe saƙon ya karanta a karo na biyar. Abu ne da yake bayyana a gurin kowa. Zuciyar kowace mace kyakkyawa ce, sai dai wanda ta bar shaiɗan ya rinjaye ta, ko kuma wanda wasu gurɓatattun mazan suka yi mata illa. Akwai tambayoyin da yake buƙatar amsarsa a gurin Emily. Yana so ya ji kaɗan daga cikin dalilin ta na hana ita da ita kanta zuwa ga abokinsa da ke neman ta kamar zai salwantar da rayuwarsa. Wataƙila hakan ya taimaka masa gurin ƙarfafa roƙon da ta yi masa. Sai dai kuma ba lallai ta saurare shi ba, ba lallai ta yadda ta maida shi duniyarta ta baya ba. Yana buƙatar ganin ta face to face domin amsa tambayoyin da ita kaɗai take da amsa su. Amma kuma anya za ta yadda su haɗu? Za ta yadda ta faɗa masa inda zai same ta ko ta same shi? Ya shiga contact list ɗinsa, ya taɓo William, ya aika masa da saƙo. Please, kana da wani information na gurin da Emily Aisha take zama? William ya masa reply immediately. Wace Aisha? Yarinyar da ka zo kana ta santi, wata half haka, mai jan gashi da blue eyes. No, wani abu ne ya faru? Ya, sun yi faɗa da Amal ne.
Har ta bar aiki. Ina buƙatar ganin ta face to face na ba ta haƙuri, kuma na mata bayanin yadda abubuwa suke. Me yasa ka tambaye ni? Sau ɗaya na ganta, ban sake saka ta ido ba. Saboda baka shigowa ofis ne a yanzu. Na ɗauka ko kuna gaisa da juna ne, na ga ta sace maka zuciya. Ta sace mana zuciya dai. No, san ba abin da kake tunani ba ne. Idan ma kishi kake, ka daina. Ni ai musulmi ne. Kuma ni bata cikin tsarin matan da nake so ma. Bata maka kyau ba? Ba na son macen da take da kyau sosai. Idan kyau yayi yawa yana zama illa. Kuma ni ba ni da burin ƙara aure a yanzu ko nan gaba. Ya ɗauki William tsawon mintuna 30 kamin ya aiko masa da adres ɗin har da namba gidan da take zaune. "Thanks," Aliyu ya rubuta masa a matsayin amsa. Me ya haɗa ta da Amal? Idan mun haɗu za ka je. Ya amsa masa, sannan ya saka waya a aljihu cikin jin daɗi. Ya riƙe matarsa zuwa ɗakinsu bayan ya kashe komai na fala.
Masu saurare, da akwai ƙura fa. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.